Sunana Hassan Sarki Idris Mai Zube Kabala Doki Kaduna. Makasudin wannan taro dai abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, akwai ɗan uwanmu kuma mai gidanmu, mun zo mu taya shi murnar dawowa da yayi, sannan kuma mu ƙara wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi wannan kasuwanci na intanet, wato 5G networking. Na ba da kyauta abin da ya kai $100 saboda a raba mutane wanda ba su da ƙarfi su shigo cikin su ma a dama da su, saboda mun shiga mu tun ba mu da komai, mun zo mun samu komai. To saboda haka muke musu wannan kwaɗayi su ma su shigo a su fara abin. Duk inda muka kai, Allah da su ma za su kai a hankali.
To, ni sunana Hassan Ibrahim, wanda aka fi sani da MI Hassan. Makasudin wannan taro dai taro ne na taya murna na farin cikin dawowan ɗaya daga cikin abokan gwagwarmaya na, babban abokina S Baba, daga tafiyan da ya yi a ƙasar waje. Kuma alhamdulillah yau ya dawo kwana 3 da suka wuce, kuma ya haɗa wannan taro na walima, kuma mun zo mun taya shi murna. Alhamdulillah, kuma taro ya albarka gaskiya sosai. Wannan shine.
A wurin wannan taro an ga ka ba da kyautar kuɗi ko kuma rajista da za a yi. Shin kimanin mutum nawa ne ka ba ma, kuma ko za ka iya faɗa mana dalilin da ya sa ka ba da wannan gudunmawa?
Eh, idan muka kimanta adadin mutane 10 da na ware na ce a musu rajista, a ɓangaren dala akwai $200 kenan na bada kyauta ga mata, domin mata su ne gaskiya ginshiki na zamantakewa a kowane yanki, domin su suke da rauni sosai fiye da maza. Abin da na duba na yi wannan kyauta shine na ga akwai su gaskiya da yawa mata ana ɗan samun matsalu ɓangaren rashe-rashe da muke ta fama da shi a wannan lokaci. Za ga namiji ya rasu ya bar mata da yara da sauransu, kuma sai dai su ji wani abu a maƙauta, su ko suna da niyyar za su yi, ba su da hali. To wannan janyo hankali na na musu kyauta a naira. In ka kamanta wannan kuɗi a naira, kuɗi ne wanda ya kai naira 300,000 da wani abu a kuɗin Najeriya, da 70 kenan a kuɗin Najeriya. So na ba da shi ne ga mata domin gudunmawa na dai gare su, domin su ma su zauna da kafafunsu. Ita harka ta 5T harka ce ta arziki, wanda duk faɗin duniya in dai kana networking aka kira maka 5T, dole sai jikinka ya sanyi, domin ka san cewa harka ce ta arziki. Don 5T ita an kirkire ta ne ba wai don ka sa kuɗi ba, an kirkire ta ne don ka shirya kuɗi kawai. Domin in ka duba harkokin da muka yi a baya, mun harkoki da yawa wanda duk harkokin sun shafi sa kuɗi ne. Ita kuma wannan 5TU ta zo ne don ta taimake talaka, musamman ma mu da muke 'yan ƙasa. Ta zo ta taimake mu da kuma gina mana rayuwa, so da mu da matasan mu baki ɗaya. Sannan ina so in ƙara amfani da wannan dama in janyo hankalin matasa. Lallai wannan zamani da muke kai, ya kamata matashi ya san cewa an zo zamanin da ya kamata ya tashi ya nemi na kanshi. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ba mu zauna ba, muke shiga lungu da saƙo domin mu janyo hankalin matasa don su tashi. Zaman nan da suke a zaune ba alkhairi ba ne. Ga lokaci ya yi su tashi zai su nemi na kansu. Wannan sabga na 5TU sabga ce kawai wanda za ka yi ta da wayan hannunka. Idan kana da waya a hannunka, ba ta buƙatan wani dogon jari, ba ta buƙatan wani abin nan. Kuma dala 21 kawai mutum zai amfani da shi ya saka a cikin wayar shi, ya riƙa kwasan dubban daloli a cikin wayan shi. Abin da kawai ake buƙata kawai ka tashi kai aiki, ma'ana ka gaya ma ɗan uwanka wanda bai san harkar 5G ba. In da ka gaya mashi yayi, to shi ma zai gaya ma wani, domin shi ma zai cira, zai ga alkhairi da ake samu. Wannan shine sako na ga matasa, musamman ma 'yan jihar Kaduna.
Kaduna muna ta godiya.
Sunana Abdulmalik Abdullahi Shehu, wanda aka fi sani da Abdulmalik S Baba. Makasudin wannan taro